أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu mutunci, amincin Allah ya tabbata a kanku, kuma godiya ya tabbata ga Allah da ya gwada muna wannan rana ta biyu ta sabuwar shekara ta hijira 1446. Mun sake haɗewa a zama na biyu na ma'atam ko kuma juyayi na Imamu Husaini salamullahi alaihi, wanda mun haɗu ne domin rayar da wa'annan kwanuka na tunawa da saura alkhalida wadda ɗan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi Imamu Hassan, Imamu Husaini alaihi salamu yayi, inda yayi saura ya bada rayuwansa da jininsa domin tabbatan addini, wanda har ake cewa fitan da Imamu Husaini alaihi salamu yayi ko sauransa, kai ka ce yana faɗa ne ala lisanil hal: in kana dinullah la yastaqimu illa bi qatli fa ya suyufu khuduli. Kaman yana cewa ne ala lisanil hal, idan addinin Allah ya zama ba zai tsayu ba sai an kashe ni, to takubba su kama ni. Jiya mun yi magana akan girman labari na kisan Imamu Husaini alaihi salam da kuma zamowar wannan al'umma jama'a guda biyu, waɗanda suke mataimaka Husaini da kuma dogarawan Yazido. Kowane mu ko kowane daga cikin al'umma dole ya zama ya zaɓi ɗayan mutane guda biyu, ko ma dai kana tare da Husaini alaihi salam ko kana tare da Yazidu la'anatullahi alaihi. Idan ka samu kanka mai ko oho ko goyon baya ko mace a ai abin da Yazidu yayi daidai ne, ko me yasa za a rayar da ma'atimin Imam Husaini alaihi salam, kai rundunar Yazidu ne. Karatunmu na yau shine bayani akan manufofi na ita wannan saura. Me yasa Imamu Husaini yayi wannan saura ne? Domin a jiya Mun yi magana akan yadda a'imma suka karantar da mu, suka koya muna yin majalis. To wayannan majalis din na tunawa da Imam Hussein alayhi salam yana da ab'ad, manufofi. Musulmin duniya suna kafa ma'tam, majalisoshi na juyayi lil Husaini, ga Imam Husaini, domin tunawa da faji'a ta Bab, da tunawa da ranar shahadansa, da tunawa da wannan musiba wanda tun daga ranar 1 ga watan hawayen ba sa tsayawa, ba sa bushewa. Za a ci gaba da tuna wannan waƙi'a domin rayan da al'amarin wannan saura, ma'ana tawaye wanda Imamu Hussaini ya yi, kuma tawayen da ya dawwamar da wannan addini ya samu ƙarko, ya samu rayuwa ta har abada. To a'imma sun koyar da mu rayar da wa'annan ma'atim ne. Ta ya aka yi bayan da kwanuka suka yi tsawo, Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya yi wafati, ya shahada, farfaganda ta yawaita akan iyalan gidan manzan Allah. Da gaggawa al'umman nan suka manta suwaye ake kira iyalan gidan manzan Allah, suka manta wannan gaba ɗaya akan suwaye waɗanda ake kira a iyalan gidan annabta. Wannan yasa suka kashe Fatima diyar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, dan al'umma ta jahilci sanin kimanta da kadarinta. Suka kashe Alin wannan al'umma a lokacin da al'umma ta kasa gane kadarinsa da kimansa. Suka kashe Hassan ɗin wannan al'umma a lokacin da aka mantar da al'umma waye Hassanul Mujtaba alaihi salam. Aka mantar, aka kashe Imamu Husaini alaihi salam a lokacin da al'umma sun ka kasa ko aka mantar da su waye Imamu Husaini salamullahi alaihi. Haka al'amari ya kasance. Sai Imamu Husaini alaihi salam ya kalli al'amari na mulki gaba ɗaya ya koma a hannun wa'annan maƙiya Allah Banu Umayya. Sannan kuma bayan al'amarin mulki ya koma hannunsu, suna yin hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, bal sun rabu da tsari na addinin musulunci, sun maida dukiyan al'umma kayansu, mutane tamkan bayinsu. Wannan shine dalilin da yasa Imam Hussein ya yi saura. To bayan da Allah ya halaka Muawiya la'natullahi alai, sai aka yi mubaya'a wa Yazidu ɗansa, wanda mun faɗa jiya ya saba mai yarjejeniya da ka'idan da aka yi. Sai ya aiko neman mubaya'a ga Imamu Husaini alaihi salam ɗan Fadima Zahara. Saboda rashin gaskiyan duniya, ɗan Muawiya yake neman ɗan Fatima ya yi masa mubaya'a, ya zama ya yadda shi a shugaban addini, shi mai bayani sauka. Nan ne Imamu Husaini alaihi salam ya ɗaga sauransa ko ya yi ilanin sauransa alkhalida, ya ce irina baya yin mubaya'a ga irin Yazidu. Ya ƙi yi mubaya'a, abu ya koma kwaramniya da rigima. Abinda aka waɗa ma wali na Madina, ma'ana wanda a gwamna a Madina, ya amso mubaya'a ko kansa.
Ko mubayi'a ko kansa. Amma baya so ya samu ibtila'i na jinin Imamu Husaini a wuyansa. To nan ne Imamu Husaini alaihi salam ya yi harama na ƙetarewar garin Madina. Mun sani a Makka, lokacin da mushrikan Makka suka dami annabin rahama, suka tsangwamai, a ina ya koma? A Madina. Shi kuma ɗan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, a lokacin da aka tsangwame shi, aka dame shi, shi kuma sai koma ina? Ya tashi daga Makka zuwa ina? Ya tashi daga Madina zuwa ina? Zuwa Makka. Shi ne a wannan fitan da yayi yake faɗa hadafinsa, ya ce: "Wa inni lam akhruj asharan wala batran wala mufsidan." Lalle ni ba na fita ba ne asharan dan in nuna kaina ni ne wane, ba yi saura na yi tawaye dan wannan ba. Wala batran, ban yi wannan saura da zani, ban yi ta dan takama da jiji da kai ba. Wala mufsidan, ban kuma yi wannan saura dan barna ba. Ina yin yanzu na yi ta ne dan in yi barna a bayan ƙasa, ba dan haka ba ne. Wala zaliman, ban yi wannan saura ba domin in zamo mai zalunci. Ya ce duk waɗannan mugayen manufofi da ke zuwa a cikin saura, Imamu ya kore su. Akwai sauran da masu saura ke yi asharan don nuna isa, wa'in suna yin saura don takama, alfahari, wasu na yi don ɓarna, wasu na yi don zalunci. Ya ce shi ba ɗaya daga wayannan. Wa inma kharajtu li talabi al-islahi fi ummati jaddi sallallahu alaihi wa sallam. Yace amma ni a taƙaice na fita ne domin in yi gyara, don neman gyara ga al'umman kakana sallallahu alaihi wa sallama. Uridu, ina nufin ne an amura bil ma'ruf, an amura bil ma'ruf. Hitan da na yi ina so ne in yi umurni da aiki nagari, wa anha anil munkar. Na yi saura, na yi tawaye domin in yi hani daga mummuna. Wa asiru bi sirati jaddi, in yi tahi a bisa ga sira ta kakana annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi wa abi Ali bin Abi Talib, kuma in tafi a bisa ga siran babana Ali dan Abi Talib. Faman qabalani bi qabulil haqq, duk wanda ya karɓe ni da karɓa irin ta gaskiya, fallahu aula bil haqq, Allah shi yafi cancanta da gaskiya. Ma'ana in ka yadda ka bi ni, ka min mubaya, ka yi wannan ne dan Allah, Allah fi cancanta a bi shi dan gaskiya. Wa man radda alayya, wannan kira da na yi da daga takobi da na yi in yaƙi zalunci, wanda ya min raddi ya ce bai yarda da ni shugabansa ba ne, ba zai kama min ba in yi muƙawama da gwagwarmayan kawo gyara, wannan gyaran da nake so in kawo ga addini. Asbir, zan yi haƙuri, hatta ya qadi Allahu baini wa bainal qawm, har Allah ya hukunci tsakanina da mutane, wa huwa khairul hakimin, Allah shine hiyayyen mai yin hukunci. Ana ji ko? Allah shine fiyayyen mai yin hukunci. A ƙarƙashin wannan gajeruwan hutuba, Imamu ya nuna me manufansa na yin saura, manufansa na yin tawaye. Ya gwada me yasa zai yi tawaye, me dalilin ya yi tawayen, duka gaba ɗaya ya faɗi a nan. Min ajli hadhihi al-aghdaf al-muqaddasa, Saboda wa'annan manufofi tsarkaka, a'lana al-imam sauratuhu, imam ya ilanin saurarsa al-khalida wadda take dawwamamma. Fa huwa lam yakhruj asharan, imam bai fita ba dan gwadin kai, wala batran, bai fita ba dan takama, walam yabghi ay maslaha madiyya, bai yi wannan saura ba dan neman wata maslaha madiyan ta duniya. Wa ina ma kharaja ala hukumi zalama, a taƙaice ya fita ne daga hukuncin azalimai, wal jabbabira, da kangararru, wali yuqima sarah al adal, yayi wannan ne dan ya tsayar da tubale na adalci baina afradil mujtami' islami, a tsakanin ɗaiɗaikun al'ummar musulunci. Wannan shine hadafinsa. Sai kuma ya ce faman qabalani bi qabulil haqq, duk wanda ya karɓe ni da karɓa na gaskiya, fallahu aula bil haqq, Allah shine fi cancanta da a riƙe sa, a riƙe gaskiya dan sa. Yace wanda yayi raddi a kaina, zan yi haƙuri har Allah yanke hukunci tsakanina da mutanen. Allah shine mai yin hukunci. Yanzu imam ya yi me? Ya bayyana, ya yi ilanin hadafi ko manufan me sauransa. Lokacin da Imam Husaini alaihi salam yake shiri da kintsi akan ya tsallake ya bar Madina annabin rahama ya fuskanci Makka, shugabanni na matan Bani Abdulmuttalib sun haɗu, wa'yanda adifansu da tausayinsu ya kama ɗan Fatima Zahara salamullahi alaiha. Suka je suna kuka, sautinsu ya ɗaga, suna haƙuran da Imamu Husaini, suna cewa ya ɗan annabin rahama, gar ka yi wannan tafiyan, gar ka tafi, ka tsaya. Ja'alna fidaka ya habibal abrar, an samu fansanka ya masoyin ‘ya'ya na gari. Suka dinga ba Imamu Husaini haƙuri salamullahi alaihi. Imamu ya shiga yana ba su haƙuri, yana sa su kwantar da hankalinsu. Nan ne Muhammad bin Hanafiya ɗan uwansa ya zabura da cikin wannan taron na ‘yan uwan Imamu Husaini, ya ce masa, ya akhi, fadattuka nafsi, na fanshe ka da raina, raina fansanka ne. Anta ahabbun nasa ilayya, kai ne mafi soyuwan mutane zuwa gare ni, wa azuhum alayya, kai ne mafi girman mutane a kaina. Walastu wallahi addakhiru nasiha li ahadin min al-khalq, ni ban zamo wanda zai aje nasiha ga ɗaya daga halittu ba. Ma'ana ina da abin da zama wani nasiha in ƙimai, kuma babu wani mafi a cancanta da in mai nasiha daga gare ka, domin kai rayuwata ne, kai ruhina ne, kai babba ne a iyalan gidan annabi, kai ne muke da dogaro da kai, ɗa'anmu ɗa'anka tana bisan wuyana, domin Allah ya ɗaukaka ka, ya ɗaga ka. Wa ja'alaka min sadati ahlil janna, ya ce Allah ya saka daga cikin shugabannin mutanen aljanna. Wa inni uridu an ashira alayka bi ra'yi, ya ce wa ɗan uwansa Imamu Husaini, ina so in baka shawara ta wani ra'ayi minni, daga gare ni. Nan ne imam ya fuskanta, faqala lahu Muhammad, sai Muhammad bin Hanafiya ɗan Imamu Ali, amma ba Fatima ta haife sa ba, sai ce wa ushiru alaik an tanaha bi bai'atika an Yazid, ina ma shawaran na'am ka nisantar da mubayi'anka daga Yazidu dan Muawiya, sannan ka nisanta daga birane, ka kauce ma birane mastata'ata.
Iya iyawanka. In ka yi wannan, ka aika da jekadodi zuwa ga mutane. Fa in baya ƙoka, in mutane sun ma mubaya'a, hamarta Allah ala zalika, gode ma Allah akan wannan. Wa in ishtama'u ala gairika, in suka haɗu akan waninka, lan yanqusullahu, lam yanqusillah bi zalika dinaka wala aqlaka, Allah ba zai tauye ma addininka ba ko hankalinka. Walam tazhab muru'atuka, muruwanka ba ta tafiya in ma an kima mubayi'a, wala fadalaka, bale fadalanka. Wa inni ahabu alayka, ya ce wa Imamu Husaini, ina ji ma tsoro, ina jin tsoro a kanka, an tadkhula misran min hadhihi al-amsar, tahiyan nan da za ka yi ka shiga wani birni daga wa'annan birane, fa yahtalifu nasu, mutane su saba, bainahum, tsakaninsu, fa da'ifatun ma'aka, ya zan a samu wasu jama'a tare da kai, wa ukhra alaika, ɗayan jama'a na yaƙakka, fa yaqtuluna, su yi yaƙi saboda wannan saɓanin. Fatakuna li awwali asinna gharadan, in haka ya faru to za ka zama farkon wanda za a nufa da tsinin mashi. Fa iza khairu hadhihi al-umma, ya ce ma Imamu Husaini alaihi salam, sai al'amari ya zamo kenan hiyayyen wannan al'umma kulluha dukkanta, nafsan a wajen rayuwa yayi kowa, wa abban wanda ubansa yayi uban kowa ga wannan al'umma, wa umman wanda mamarsa ta fi mama kowa a wannan al'umma, a da ya'uha damman, sai ya zama shi ya fi zamowa jininsa ya walakanta, bai da masu ɗaukan mai fansa. Wa azalluha ahlan, ya zan shi ya fi samun ƙasƙantattun iyalai, an cutar da shi ba su rama mai ba, ba su ɗauka mai fansa ba. Wannan ita an nasiha da ɗan uwansa Muhammad bin Hanafiya ya yi masa. Nan ne Imamu Husaini ya ansa masa, yana ce masa, aina azhab, to ina zanje? Sai ya ce masa, ka sauka a Makka, fa in anta bi zalika dar, in gida yan na tsamma anan shikenan ka zauna, wa illa ila haqbir rimali wa shi'abil jimal, in ta matse ka to dakka dai je wani gari, je a cikin tudunnin rere yashi, shiga cikin kwazazzaban duwatsu, wa kharajta, ka fita, min baladin ila akhar, daga wannan gari zuwa wannan jama'a, bayan yi ma Yazidu mubaya'a, mi ya zai kasance? Fa innaka asahu ma takuna ra'ayan, yin haka shi an ra'ayi wanda fi kyau, wa ahzamuhum amalan, shi a aiki wanda yake ɗauke da himma, hatta nastaqbil al-umura, har mu huskanci wanga al'amari na mubaya'a da aka wa Yazidu ba shiri, istiqbalan, fuskanta. Wala takuna al-umuru abadan ashkalu alayka, har abada al'amari ba su rikice maka Imam Husaini, na san ba su rikice maka, face sai ka san gaban su da bayan su. Ya jama'a, kun gane me ke cikin wannan magana ko ba ku gane ba? Dan annabi ne ake ba shawara ya fita daga cikin biranuwa gaba ɗaya na musulunci. Don me? Bai da aminci. Ɗan Fadima Zahara ake shawarta ya je ya dinga rayuwa a cikin yashi, tudannin yashi, a cikin tudanni na yashi da duwar watsu. Ɗan Fadima Zahara a wannan al'umma, kun san wani abin al'ajabi? Hijira Annabi rahama gaba ɗaya shekara 61 ne. Ma'ana Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi ya yi hijira da shekara 61 aka kashe Imam Husaini. Shekara nawa ya yi a Madina? Bana jin ku. Shekara nawa ya yi? Duk ba ku sani ba. A garin Maka shekara nawa ya yi ba da ya hijira? Cikin 61 in ka cire 10, sura nawa?
Bayan shekara 51 ne kacal al'umma ta yi gangamin kashe ɗan annabin Allah. Yalla inda zamanin gane namu shekara 1446, sai a ce a lokaci ya yi tsawo. To Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya jama'a, da shekara 51 kawai al'umman nan ta juya ma iyalansa baya, ta yi gangamin kashe ɗansa. Darasin da ke cikin wannan, me yayi zahi har ɗan manzo Allah bai iya zama a birane na jama'a na musulmai? Me ya faru? Me ke faruwa ne? A gane? To nan ne Imam ya yarda cewa babu makawa da ita Madina sai ya batta. Zai fice ya je neman aminci. To haka aka yi. Imam Husaini salamullahi alaihi ya haɗa tawagansa, ya ɗame kayansa tsaf, ana ta kuka garin Madina. Nan ne Ummul Mu'minina Ummu Salama radiyallahu anha ta samu Imamu Husaini alaihi salam, ta ce ina neman ka ya dan manzan Allah da kai wannan tafiya. Ta ce wallahi kakanka ya bani labari za a kashe ka, da haka gakkai ta yan nan. Fa atazara laha, yan nemi uzuri ga Ummu Mu'minina Ummu Salama, ce imini uzuri ya umma, zan fita. Ya ce ya umma, wa ana a'lamu anni maqtul, ke ga fitan nan da zani, wallahi na san kashe ni zai. Wannan bala'i ne ba nan ƙarami ba ya jama'a. Ko kuna ji ƙaramin bala'i ne? Ba ƙaramin bala'i ba ne. Ya ce na sani ya umma kashe ni za a yi, amma zan fita. Nan ne Abdullahi ɗan Umar, ɗan Umar bin Al-Khattab, ya neme shi ya karkata ra'ayinsa ya yi mubaya ga Yazidu. Ya ce a wannan kan ita ababu, in akwai wata sabuwar shawara to zo da ita, amma wagga har abada. Ya ce ba abin da zai faru illa in fita. Yanna ce gakka fita. Nan ne Imamu Husaini ya kalle sa ya ce masa ya Aba Abdurrahman, ya kira sa da alkunya, ya ce ma Abdullahi dan Umar, ya baban Abdurrahman, amma alimta anna min hawani duniya ala Allah. Ya ce baka sani ba saboda walakantan duniya ga Allah, ma'ana saboda duniya walakantatta ce ba komai bace ga Allah. Anna ra'sa Yahya bin Zakariya, baka san kan Annabi Yahya dan Zakariya ba, ukhdiya aji ko ila bagaya min bagaya bani Isra'il, baka san kansa aka katse aka ba da kyauta ga wata karuwa daga karuwan bani Isra'ila. Kun san me yake faruwa? Annabi Yahaya dan Annabi Zakariya annabin Allah ne, ambatansa ya zo a cikin me? Alqur'ani. Wata karuwa mawaƙiya sai ta tsane shi. Sarkin zamaninsa yana so ta zo ta mai waƙa, ta ce a jinganta mai waƙa kan Annabi Yahaya. Annabi Allah fa wake nema ka tsokan shi a gwargwado da kima da daraja ta kai daraja ƙasar da ya taka. Mun fahimce da duniya ta zama banza ga Allah, inda duniya wata tsiyata ga Allah aka ya faruwa. Domin ina mahaɗa mai tallar igiya da mai tallar raƙumi?
Wannan karuwa daga karuwan Bani Isra'ila, wannan annabi daga annabawan Bani Isra'ila, ina mahaɗa? An bar maganan sama da ƙasa, an wuce wannan, in malan nihaya ne tserayyar. Amma ta azama sarki sharaɗin domin buƙata akan haka ya yadda. Ya tara duk majalisan sai ce, ya za a yi a kashe Annabi Yahaya, a kawo min kansa? Maluman Bani Isra'ila suka ce masa, idan kuka kuskura jininsa ya ɗiga a ƙasa, wallahi duk sai Allah ya halakar da mu. To ya za a yi? Suka ce akwai dubara, a nemo daro, in an kama su a yanka su a ciki, kar a bar ɗigo ɗaya zuba. Wallahi haka aka yi. Suka kama Annabi Yahaya ɗan Zakariya, suka yanka, aka zube jininsa a cikin daro. Jinin ya dinga tumbatsa yana yi sama. Aka ɗauko kan an ka kawo ma sarkin, ya ɗauka ya ba wannan mawaƙiyar. Shine Imamu Hussein ya faɗa masa, ya ce, "Kar ka ɗauki wannan komi, ba ni ne na farko ba. An gutsure kan Annabi Yahaya ɗan Zakariya, an ba da shi kyauta daga cikin ga ɗayan karuwai na Bani Isra'il." Da haka wani daga cikin walakantar duniya. Ya ce, wa inna Allah, lalle Allah a mahala Bani Isra'ila da suka yi haka, Allah ya jinkirta ma Bani Isra'ila, walam yu'ajilhum, bai gaggauta musu ba, bil uquba, da azaba. Haka Allah yake sha'aninsa. Da ce don haka kar ka damu, tafiya zan yi. Nan ne Imamu Husaini ya daga muryarsa yana kiran ma'abocin tutansa, ɗan uwansa, a gane, ɗan uwansa Abul Fadl al-Abbas salamullahi alaihi. Ya daga sautinsa yana cewa aina, yana kira lokacin da kowa ya hau dabbansa, ya ce, aina akhi, ina ɗan uwana, wa aina kabshu katibati, ina wanda zai zama wa ragon bataliya na? Domin me? Tafiya ce da babu dawowa. Duk wanda a cikin tawagan ya sani ba maganan dawowa. Ba a bisa rashin sani ba, a ala ilmin, tawaga ce da za ta cira, wata ƙabila ce da za ta yi wata tafiya wadda ba dawowa har abada. Ya ce, ina ragon bataliya na, ina watan Bani Hashim? Nan ne Abbas ya karɓa masa salamullahi alaihi, yana labbaika labbaika ya sayyadi, karɓawanka karɓawanka ya shugabana. Ya ce, kawo min dokina. Ya jayo masa dokinsa, ya riƙe masa likafa, ya taka ya hau. Kowa na kuka. Imam Hussein ya yi bankwana da mutanen Madina, ya ce musu shikenan, wada'an wada'an, bankwana bankwana. Haka aka dinga kuka ana daga hannuwa, muna bankwana, tafiyan da ba dawowa har abada. Imam Husaini dan manzan Allah ya je ya yi bankwana da Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ya je ya yi bankwana da Fatima Zahra salamullahi alaiha. Daga nan ya fuskanci garin Makka. Kuma haka ya wasala wannan tafiya har Har inda ya zo a garin Makka, a nan garin Makka ɗin ya haɗu da manya-manya, daga cikinsu akwai Ibn Abbas, waɗanda suka nuna masa hudura ta wannan fita da zai yi, ko haɗarin wanga fita balaguran da zai yi. Suka gwada mai akwai haɗari. A shashayi ga bacci ko? Na ce a shashayi ga bacci. Suka nuna mai hudura ɗin haka. Ya ce musu, wannan tafiya ce wadda ba fashi, na riga na kintsa tsaf, kuma fita ba fashi. Daga nan Imamu Husaini alaihi salam ya fara yunƙuri na aika jekada safir wanda zai riga shi a Kufa ya amsa mai mubayi'a. Garin Kufa, ya jama'a, gari ne wanda yake da wasu hasa'is wanda sauran garuruwa ba su da shi. Na ɗaya, garin Kufa shi ne garin da ya taimaki Imamu Ali alaihi salam. Mutanen Kufa su ne suka taimaka ma Ali, suka bi shi a yaƙoƙi ne uku gaba ɗaya da su yayi. Kaga wayannan garin sun fi kusa ga sanin waye Ali, sun fi kusa ga sanin wa Husaini alaihi salam. Na ɗaya kenan. To Kufa tana da wannan. Sannan kasantuwan duk yaƙoƙi uku da Ali yayi alaihi salam su suka taimaka mai, sai zan babu garin da Muawiya ka ƙi kamar wannan gari. Haka ne ko ba haka ba? Daidai da ɗan siyasa, garin da an ka kada shi, in kwalta ta biyo ya yake da ita? Wannan yake sha da ita. Ko ba gaba ne? To ya kada su suka yi. Da haka bai yi nawa ba, bai yi latti ba wajen ƙiyayya da su. Sannan dalili na biyu daga abin da ke ga Kufa, sarakunan Banu Umayya gaba ɗai suna tsoron mutanen Kufa, saboda sun san sun sha karon batta ƙarhe da mutanen Kufa. A taƙaice ba masoyansu ba ne. Domin waɗanda yaƙoƙi uku ba za su raga sauran ƙauna tsakaninsu da su ba, babu. Abu na uku, ɗabi'an garin Kufa ba gari ne tabbatacce ba ga wani mutum, ga kowa ba wanda ya samai. In akwai wanda ya samu garin Kufa, shi a Hajjaju. An gane? Hajjaj bin Yusuf a Saƙafi shi ɗai ne wanda garin Kufa ya miƙe ma, domin shi ne tun daga huɗu ba ta yi sun ka gane mi ba sauƙi. Lokacin da aka izo shi wali domin ya kwantar da duk wata tarzoma, ya zama komi ya tafi daidai, karɓi, ya zama komi ya tafi daidai. An gane? Ya fara ce musu a huɗuban da ya yi, ya ce ina ganin wasu kanu sun nuna, ya ce kuma ni zan cire su. Ya ce daidai da hannu na ɗaga wani ya yi haka, ya ce da kace mai kai. Kuma wala haka ne. Hajjaj da aka yi ƙididdigan mutanen da ya kashe Da sunan tuhuma, banda 'yan Shi'a fiyo waɗanda an san su 'yan Shi'a ne, a waɗanda tuhuma ya kashe mutum 20,000. Amma su waɗanda aka san 'yan Shi'a ne, Allah ne sanadin, sai wanda ya gudu. Kuma yana katse maka hannun dama da kafan hagu, yana iya ya kalli kai abin da ya dace a gasa ƙarfe a soke ma idanuwa. Kuma wallahi haka zai sa dogarai rana guda su baje gidanka, a sare itatuwan dabinonka, gonarka gaba ɗaya a sare ta. To garin Kufa ga ba gari ne mustaƙirri ba. Duk wanda ya mulkai bai ji da daɗi ba. Wane ne mafi girman daraja daga wanda ya mulki Kufa? Wane ne mutum mai daraja mafi girma? Waye? Imam Ali. Amma kun san bai iya sa Kufa ta bi shi ba. A Kufa yana da dubban maƙiya, a Kufa yana da wanda in ya ce gaba su ce yamma. Yana halifa fa a Kufa, ya ce wa Imam Hassan al-Mujtaba alayhi salam, je faɗa wa mutane ba a sallan tarawihi, bid'a ce. Ali na cikin gida ji gari ya barke da ana zanga-zanga, ana wa Umara, wa Umara, wai ya Umarun su, ya Umarun su, ba shi ba su bid'an ba. Ali alayhi salam ya ce wa Hassan, me ke faruwa? Ya ce a'a, sanar wanda ka ba da, ka ce mu sanar da mutane cewa ba a sallan tarawihi, shine suke nan suna zanga-zanga ba su yadda ba. Ya ce ƙyale su yi. Haka ya rayu da su. Khawarij waɗanda suka koma wajen gari suka yaƙe shi, ‘yan ina ne? ‘Yan Kufa ne. To in wanda suka raka a wajen yaƙi so uku ba su bi shi ba, a tsammanin kuwa za su bi? An kai musu Walidu a zamanin Usman ɗan Affan. Walidu ya sha giya, asuba ta yi ya fito masallaci ya ba da sallah, ya yi sallah raka'a huɗu. Kuma halifa ne fa, shi shugaban ne Usman, halifa Usman ya naɗa shi a matsayin shugaba, gwamna mai yin hukunci da abin da Allah ya ce. Ya sha giya ya yi sallah asuba raka'a huɗu, ya sallame ya wayoyo su dan tsaban rena hankali, ce a ƙara muku. Ya ce a ƙara muku. Ya jama'a, sun ka tiƙa mai kashi da takalma, suka dinga jifan su da dutse da tsawon kwani. Har wata rana Mughira bin Shu'ba, Umar ya koka daga Kufa, ya ce wani irin gari ne wannan garin Kufa? Ya ce in na samu su mumini su fi ƙarfi ne, duk wanda ka ƙi da na aika, in an ga wanga yayi mutum ne adili na gari, aka ce je ka zan shugaba Kufa, wallahi sai sun yi ƙarfin shi. Ya ce ma Mugira ya ce wa Umar, shawara kake so? Ya ce to ka haɗa su da fajiri. Ya ce me yasa? Ya ce a shi fajiri zai daidaita su, kuma fajirci ne na bisa kai ne, sannan kuma kai ya amfane ka dan zai sa garin ya zauna lahiya. Ya ce to kai a fajiri ta yi. Wala haka kai. Ya ce mai kai a fajiri ta yi na saka. Shi ma ba a can ta ɗauko ɗaki ba, an ka taho da shi dame shi ma. Ya jama'a, wannan shine aji da tsari na Kufa. Gari ne murtarib wanda bai miƙuwa ga wani. Garin bai miƙuwa ga wani. Saboda haka daga wayannan.
Kuskuruka da ko matsaloli da wannan gari yake, gari ne wanda ke da siyasoshi daban-daban da aƙidu daban-daban da ƙabilu daban-daban. Mahaɗa ce da ba garin. Abin nufi, zuwan Annabi Rahama sallallahu alaihi babu Kufa, babu shi. Gari ne kaman barikin soji. Wajen yaƙin Farisa aka saman da shi irin waɗannan wajajen, sai ya zan sojoji ne a zaune wurin masu dako. In za a yi wani motsi a gabas, su za su tafi wayannan, akwai soja a can. Da tahiya tana wahala yi da haka kowace daula a kusurwan da take aje sojojinta. An gane? In yaƙi ya fito ta yamma, akwai na yamma, ba sai an taso da gabas an tahi ba, domin tahiyan tana iya ɗaukan wata ya wata 3, tana iya ta ɗauka, ya danganta da nisan wurin. To kamin a zo ayi al'amari kuma ma miya zai tunanta wata 3, ai ba wasa bane. To sai ya zama wuta wuta a can akwai, sai a haɗu. To irin wannan ne. To tana da ƙauniyat. Daga cikin wayannan jama'u ko ƙabilu akwai Larabawa a Kufa, akwai mutanen Farisa a Kufa, akwai Turkawa a Kufa, akwai 'yan kaɗan su ne mutanen Rum da Dailam, duk a cikin wannan gari. A wancan zamani babu wasu garuruwa a wannan yanki mai garwayayyen jama'a kama haka. Ina ba za ku bai je ni garuruwa, in ka zo za ka iske Larabawa ne, ƙabilun Larabawa ne duk cika su. In ka ga wani bawon wata ƙabila ne, ya isa malam. An gane? Bawa ne ga wata ƙabila. To amma su a lokaci guda duka suna da wannan matsala ɗin waɗannan ƙabilun. Sannan addinai, akwai Musulmi a garin, akwai Kiristoci. Bayan akwai Kiristoci waɗanda tun a wannan lokacin an ƙididdiga coci ya kai 77 a cikin Kufa. An fahimci garin ko? Ka san daga wahamin da Wahabiyya da Salafawa ke yi cewa wai 'yan Shi'a suka kashe Imamu Husaini. In ka ce ina dalili, su ce ai mutanen Kufa. Wa ya ce maka mutanen Kufa 'yan Shi'a ne? Gari ne wanda yake da ƙabilu daban-daban da addinai daban-daban. Irin yadda garin Makka yake da wa'yansu ahli sunna ne, wasu Shi'a ne. Madina haka, haka Kufa. Wasu ba maganan sunnancin ba, su maƙiya ne 100% ga Imamu Ali. Ina ba bai je ni. Ashe wai zaman Imamu Ali Kufa ba mai da Kufa ya Shi'a ba, ba garin Shi'a ba ne. Amma na'am, yana da masoya a garin, amma ba duka ba, kuma kowa akwai a garin. To anan sai Imam ya fara shiri na aika safir ko kuma jekada wanda zai rigaye shi a wannan gari ya karɓa masa mubaya'a. A lokacin da ya shiga garin Kufa, kenan take ya gama aika wakilinsa ko safir jekadansa, sai ya zama cewa komai ya mika. Daga nan yanzu sai a sannai ya za a yi maganin Yazidu la'natullahi alaihi. To wannan sha'ani na iza wannan ɗan saƙon tun a garin Makka, bayan da wasiƙu daban-daban da risaloli iri daban-daban suka sami Imam Husaini alaihi salam, mutane na ce mishi ka fuskanto ka zo, ga sojojinka na jiranka.
Ya samu ɗaruruwan wasiƙu daga ƙabilu daban-daban, har ta ƙarshe suka ce masa, mu ba za mu yi biyayya ba ga Yazidu, tunda dama garin nami ne, garin tarzoma ne. Yalla kun fahimci abin nake nufi a cikin wannan gajeren bayanin ku akan Kufa ko? Garin tarzoma ne. Suka ce da haka idan har baka zo ba, to za mu kai ƙaranka ga Allah a ranar kiyama cewa ka bar mu da shugaba a ja'iri zalumi. Don haka yanzu ga ka ka samu mataimaka. Idan Ali alaihi salam bai da mataimaka, in Husaini alaihi salam bai da mataimaka, Hassan alaihi salam bai da mataimaka, kai ka samu, zo kai muke jira. To anan ne imam ya fara isti'dad, ya kira ɗaminsa, me yake da suna, Muslim bin Aqil, wanda shine ya fara ba saƙo domin ya je ya ida ko ya je Kufa ya karanta musu risalarsa, sannan kuma ya amshi mubaya'a tai kamin ya zo. Ta inayan Allah, in Allah ya kai mu da rai gobe, a nan za mu tashi. Nan ya kamata mu dakata domin muna so mu gudanar da addu'a ga 'yan uwa na Kuwait. Suna cikin ma'aza, suna cikin damuwa. Na samu wasiƙa daga wani mumini, suna baran addu'a akan halin da suke a ciki. Yazidawa sun kewaye duk masallatansu da husainiyoyinsu da tankokin yaƙi da buldoza da katafiloli akan ba za a yi Ashura ba. Wannan ita ce babbar jarabawan nan Shi'a a duniya. Abin takaici, inda yake mulki ahli sunna yana walawa, yayi yadda ya ga dama, amma inda kuma su suke mulki, to su da ma Yazidawa ne, sun gada kama karya ga Umar dan Khaddabi. Wayannan abubuwan ba sa iya bari, ba sa iya tahammulin su. Mu kalli Iraq, daula ce ta ko ƙasa ce wadda aksariyan da 'yan Shi'a ne. Amma lokacin da Saddam Hussein a Tikriti yake mulki, mu kalli ta'addancin da ya yi wa Shi'a. Family yake ki ɗaukowa, an gane? A ce gidan wane gaba ɗaya, wane ɗan wane da irin reshe na gida ko fami gaba ɗaya, wala ya kashe su dare guda. Ya roshe haramin askariyai, ya yi duk abin da za ya yi, ya karkashe matasa, ya kashe wasu da guba. Akwai gari musamman a Iraq na Shi'a da ya zuba musu guba suka mutu. Amma Allah ya karya Saddam. Wai bayan an kama shi ya ƙara ta'addanci, ran da aka sarƙahe shi wani ya san waye Saddam, wai yan Shi'a sun kashe Saddam. Ai in ana kashe mutum so miliyan, to ya kamata a kashe Saddam so miliyan ne, ba so ɗaya ba. Yau da ta komo hannun wasu 'yan siyasan da ake gani mai 'yan Shi'a ne. Kun san har rigima aka yi bana, an saka ranar Gadir hutu aiki ran Gadir. Ahli sunna suka ce ba su yadda ba a Iraq saboda samun dama. Wallahi suka ce ba su yadda ba. Aka ta rigima fa. Mu kalle su a Bahrain, a mu kalle su a Iran, yadda suke walawa. Amma je Bahrain kaga zalunci, a karanta ma diwanin waɗanda gwamnati ta kora da aƙida su, da waɗanda a gidan yari, da dan yadda ake musu. Gar ka tambaye ni labarin Ahsa a Saudiya da Katifa a Saudiya, ‘yan asalin ƙasa, amma arziki a yankinsu, amma don saɓanin aƙida an takura musu, an gallaza musu, ana zaluntar su, har aka kashe shugabansu ba da daɗewa ba, Sheikh Nimir An-Nimir, a gaban kowa aka ce mai da takobi. Kuwait, Akwai littattafan da haramun ne na Shi'a, ba a bugawa, ba a buga su da ƙa'idoji da su gindaya musu. Duk ba su yi ba. Yanzu ba za a yi taron Ashura ba, shine suka ce su kuma ba su ga wanda ya isa ba. A gaba ɗaya garin hargitse yake, an ya cika da sojoji da 'yan sanda, an hiddo tankokin yaƙi an baza a Husainiyoyi gaba ɗaya da masallatai, ko ina buldozoji ne da tankokin yaƙi. Halin da suke aka kenan. Amma ƙadiyan Husaini, Mutawakkil al-Abbasi duk gabansa ya yi tsayarsa ya ƙare, Allah ya kunyata shi. Yau ga mu muna zama akan Imam Husaini. Mas'ala ce da babu ɗan adadin da ya turbuɗe ta. Matuƙan akwai zamani, to akwai Imam Husaini. Matuƙan akwai ini da dare, to akwai waƙi'an Karbala tana rayuwa a kowane zamani, a kowane lokaci, a kowane birni, a kowane mimbari. Tutar Imam Hussein za ci gaba da filfilawa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.